Na ji Order of Mandamus yana magana cewa wai ko a musulunci bai yadda wai Kwankwaso ya ƙara ba Ganduje amana ba.
Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha ta mai albarka. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a kullum.
To ai kamar abin da Bahaushe yake cewa wai a tunaninka kamanninka ko kamanninka tunaninka. Ka san duk mai ƙaramin tunani, mai gajeren ilimi baya iya hango nesa. Dole mu gode wa mai girma shugaban ƙasa bisa yadda ya ji kiraye-kirayen da muka daɗe muna yi na cewa wajibi ne jihar Kano jagorori su zauna a kan tebur ɗaya, musamman mai girma Sardaunan Kano da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kasancewar zafin da ɗumin da siyasa take ɗauka da kuma yawan ƙuri'un da muke da su kimanin miliyan 2, amma dalilin rarrabuwar kai ba mu amfana kamar yadda ya kamata da gwamnatin tarayya. Amma haɗuwar tasu za ta zama alkhairi da jihar Kano, da kuma saɓanin da ake samu irin yadda a dalilin siyasa wasu mabiyan suke cin mutuncin attajiran garin, suke cin mutuncin sarakuna, suke cin mutuncin malamai. Amma idan an haɗu ɗin, wannan duka zai zama akan gwadabe na daidaito, ba za a ci gaba da saɓani irin wannan ba. Kawai akwai mutanen da suke wanda kamar abin da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake faɗa, masu baki da kunu. Kamar shi na ji Order of Mandamus yana magana cewa wai ko a musulunci bai yadda wai Kwankwaso ya ƙara ba Ganduje amana ba. To ai kamar abin da Bahaushe yake cewa wai a tunaninka kamanninka ko kamanninka tunaninka. Ka san duk mai ƙaramin tunani, mai gajeren ilimi baya iya hango nesa. Kuma mutane a jihar Kano suna karɓar shawara ne da mutane daga bakin mutane masu tsarki wanda suke da daraja da kima, da in sun faɗi magana za a iya kallanta. Amma ba kowane shawara ki ne zai magana ma har a kalle ta ba.
To amma misali wasu za su yi mamaki cewar idan wato jam'iyyar APC ta haɗe waɗannan mutane guda uku, Kwankwaso, Shekarau da Ganduje a guri guda, kenan babu jam'iyyar hamayya a jihar Kano, haka za a yi siyasa kenan?
A akwai jam'iyya ta hamayya mana. Ai abin da muke cewa ba cewa muke lallai ma sai an haɗa a jam'iyya ɗaya ba. Ai yanzu Malam Ibrahim Shekarau yana jam'iyyar PDP, kuma ba za ka hana shi ya yi hamayya ba. Kuma yanzu alal misali, ai gashi umarni ya zo daga gwamnatin tarayya cewa gwamnatin Kano ta yi kwamiti na dattawa wayanda za su zamanto duk abin da ya shafi jihar za su kalla. An ce a kawo mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a kawo Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a kawo Malam Shekarau, a kawo Kabiru Gaya. Sannan in an ce a rukunin mataimakan gwamna, duk wanda ya taɓa mataimakin gwamna ina ciki, wanda duk ya taɓa yin sakataren gwamnatin jihar Kano ina ciki, wanda duk ya taɓa yin kakakin majalisar dokoki ta jihar Kano yana ciki, da rukunin irin waɗannan. To kaga wannan ya nuna cewa a kauce kenan, kowa ya zauna ba tare da yana jam'iyyarsa ba. Bai hana ka je ka yi jam'iyyarka ba, amma in abu ya shafi jihar Kano sai a kalle shi. Wannan shine gatan da shugaban ƙasa imana a tun da tuntuna ake kiraye-kirayen nan, ba a samu wannan gabar ba sai a lokacinsa.
A kullum muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a koda yaushe.